لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa ya kaddare mu da sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da ghammadahu Allah bi rahmatihi ya assasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, da ke nan birnin Jimeta, jihar Adamawa a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba. Muna addu'a ta musamman ga jagororin wannan jiha ta Adamawa, mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamiɗon Adamawa, da shugabannin addinin musulunci a wannan jiha, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaban ƙungiya ta jihar Adamawa da kuma daraktan agaji na jihar Adamawa, da kuma shugabanninmu na kwamitin tafsiri da maluma da 'yan jaridunmu da kuma jami'an tsaro da duk waɗanda suke ba da gudunmawa don ciyar da addinin Allah gaba. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa alƙur'anin nan ya yi mana jagora har zuwa gidan aljanna. To muna cikin wannan sura wadda kuma insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
To bayan Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana bayani dangane da halin da waɗanda suke kiran wani Allah suke kasancewa da kuma ainihin yadda Allah maɗaukin sarki ya sanya jagororinsu a matsayin jagorori masu kira zuwa ga ainihin saɓawa Allah Maɗaukakin sarki, kuma zuwa ga wuta, wadda kuma ga irin mummunan azabar da za a yi musu gobe kiyama da sifar da za a kifar da su cikin azabar Allah. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya kuma gaya mana cewa tun a duniya ainihin Allah ya la'ance su, ya halakar da su, sannan kuma duk sadda aka ambace su to babu abin da yake fitowa bakunan waɗanda suke masu imani sai la'ana daga gare su zuwa ga waɗancan kafirai waɗanda suka mutu ba akan hanyar Allah ba. To bayan an halakar da su, shi ne Allah yake gaya mana dangane da Annabi Musa ya ci gaba da cewa:
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Wannan aya sai Allah yake bayanin cewa ba.
Bayan ya darkake ya halakar da al'ummomin da suka gabata waɗanda ba su bi Allah ba, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Musa alaihi salam littafi. Allah yake gaya mana cewa walaqad ataina Musa alkitaba, haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa littafi, ma'ana shine at-taura, min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula, bayan da muka halakar da ainihin wato al'ummomi na ainihin farko kafin Annabi Musa, basair, wato bayanan domin ainihin linnasi, wanda yake ainihin bayani ga mutane, wato ma'ana libani Isra'ila, ga banu Isra'ila. Littafin nan wahudan, da kuma shiriya da muka bashi, minar dalala, daga bata, wa rahmatan, kuma da jin kai, liman amana bihi, ga wanda ya imani da shi, la'allahum yatadhakkarun, tana yiwuwa za su wa'azantu su ƙara imani da shi. Wannan aya, Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi ƙara masa yadda, ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu wata al'umma da aka halakar da su bayan Annabi Musa. Ma'ana babu wata al'umma, mun ji Adawa, mun ji Samudawa, mun ji sauran al'ummomi waɗanda aka halakar da su ko da tsawa ko da iska da wasu abubuwa daga Allah Maɗaukakin sarki. To bayan wannan, ko kuma bayan zuwa Annabi Musa, babu wata al'umma da aka yi mata irin wancan halakarwa, saboda su an halakar da su ne kafin Annabi Musa. Amma babu wato akwai al'ummar kuma da aka tsine mata albarka, aka maida su birai gaba ɗayansu. To su kan su ne kawai. Ai kaga da aka maida alƙaryarsu suka zama birai saboda sun saba wa Allah akan abin da ya ce kar su yi na su ranar Asabar. To kaga wannan ba halaka su aka yi suka mutu ba gaba ɗaya, wata irin azaba ta canza musu halitta. To wannan yana karantar da mu kenan cewa ko a yanzu da ba a ainihin halakar da gari ko ƙasa gaba ɗayanta don ta saba wa Allah, to amma duk da haka akwai azaba iri-iri da akan ɗanɗana wa masu laifi. Allah ka tsare mu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
To sai ake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ake karfafar ainihin saƙonsa, kuma don mutane su ƙara imani. Allah cewa ma kunta bi janibin gharbi, kuma baka kasance ba ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ainihin wato a gefen ainihin yamma na dutsen nan na Dur lokacin da Allah ya magana da Annabi Musa, baka wajen, baka kasance a wajen ba. Id qadayna ila Musa al-amra, yayin da muka hukunta al'amarin zuwa ga Annabi Musa, ai haythu amarana Musa, yayin da muka umarci Annabi Musa ainihin da sako zuwa ga Fir'auna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ake magana da kai a cikin Alƙur'ani, baka gurin a wannan lokaci, baka kasance a gurin ba. Wa ma kunta minash shahidin, kuma baka zan daga cikin masu shaida, wato malamin alhadirin, cikin waɗanda suke halarce hunaka a wancan guri ba, baka gurin. Amma kun ga saboda ainihin wato rahamar Allah da kuma ainihin baiwa daga Allah Maɗaukakin sarki, sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi duk abin da ya faru tsakanin shi da annabinsa Musa alaihi salam. Kuma babu wanda zaka ji wannan bayani na gaskiya, sahihin abin da ya faru tsakanin mahalicci da Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda Alkur'ani, littafin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zai gaya maka abin da ya faru, duk da kasancewar baya wajen. Wannan yana tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, Alkur'ani littafin Allah ne. Allah ya kara mana imani da Alkur'ani.
آمين.
Allah ya ci gaba da cewa
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا ولكننا كنا مرسلين.
Sai Allah yake gaya masa ya ce walakin na ansha'na, kuma sai dai ai khalaqna, mun fari halitta, mun halicci qurunan, ai wato ainihin wasu al'ummomi ba da karnin, wato da ainihin lokaci zuwa lokaci muka yi ta halitta halittunmu na farko da na ƙarshe, kamar yadda ainihin muka baka labari. Wannan lokaci faqala alaihimul umru, sai ainihin lokaci ya tsawaita a kansu, ba su yi imani ba, muka halakar da su ƙarni bayan ƙarni. Wa ma kunta, kuma baka kasance bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sawiyan, wato ma'ana kana tabbace, ai muqiman, kana tsaye kana karantawa mutanen wato ainihin abin nan ahlu madiyana, baka kasance ba fi ahli madiyana, a cikin mutanen annabi Shu'aib, mutanen Madiyana baka gurin, baka kasance a wannan lokaci tatlu alaihim ayatina, kana karantawar ayoyinmu a gare su ba. Ma'ana taqra ala qaumika, kana karantawa mutanenka ayatun alquran, ayoyinmu na alqur'ani mai girma wanda ke ba su labari. Lokacin da kake karanta musu din, ai baka gurin. Wannan baiwa ce Allah ya yi maka, ya sanar da kai abin da ba a yi zamanin da kai ba, amma kana ba da labarin kamar kana halarci a gurin. Walakin na Allah ce sai dai mun kasance kunna, mun zamo mursalin, wato ainihin masu aiko da manzanni zuwa ga ainihin wato al'ummomin nan na karnoni daban-daban, karni bayan karni. Allah ya ci gaba da cewa
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce wa ma kunta bi janibi turi, kuma baka kasance a gefen dutsen turi ba lokacin da Allah madauki sarki yake magana da Annabi Musa. Izna daina, yayin da muka kira, ai haitu kallamna Musa, lokacin da muka yi zance da Annabi Musa. A wannan lokaci, walakin sai dai a allamnaka, mun sanar da kai, wa arsalnaka, kuma mun aike ka, rahmatan, ainihin kana wato ainihin rahama da kuma baiwa, min rabbika, daga Ubangijinka. A wannan lokaci litunzira qauman, haka ne ko? Don ka ainihin gargaɗi wasu mutane waɗanda suka ƙi yin imani da alƙur'ani mai girma. Ma atahum min nadhir, wato abin da ya zo musu daga ainihin mai gargaɗi, wato babu wani mai gargaɗi wanda ya zo musu kafin ka, wato ma'ana min qablika, kafin zuwanka ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun aiko ka ne ka yi musu wa'azi, ka yi musu gargaɗi su Qurayshawa, wadda a tarihi babu wani annabi da Larabawa suka taɓa samu, musamman ma kuma Qurayshawa, kafin zuwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka mun turo ka ne a matsayin mai gargaɗi kuma mai bushara, la'allahum yatadhakkarun, tana yiwa za su wa'azantu, ma'ana su yi imani da Allah madaukakin sarki. Duk da gashi al'ummomin da suka gabace su, kamar ainihin wato Banu Isra'ila, Allah ya aiko musu annabawa ɗaya bayan ɗaya, kuma ya aiko musu da littafai, kamar littafin da Allah ya aiko musu na ainihin Attaura na Annabi Musa alaihi salam. To su sun samu, amma wannan al'umma taka babu wani annabin da ya taɓa zuwa a matsayin annabinta in ba lokacin da kai ka zo ba, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka kai musu gargaɗi, kai musu wa'azi. Sai Allah ya ci gaba da cewa
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Allah ya ce walaula an tusibuhum musibatun, eh? Ba don ainihin kada wata musiba ta fada musu ba, wato ma'ana su Qurayshawa a lokacin wato a zo a azabtar da su ko kuma ran tashin alkiyama a kama su da azaba, su dinka kawo uzuri, suna kawo dalilin cewa wato ainihin bima qaddamat aidihim, ga abinda ya gabata ainihin na hannayensu wanda suka aikata, ai bi maktasabu, ka abinda sun ka aikata fi kufrihim, a cikin kafircin su, balle su samu dama su rinka faɗin cewa, wato ma'ana fa yaqulu, su rinka faɗi inda nuzulul azab, yayin saukar da azaban nan bihim a gare su yawmal qiyamati, ran tashin alqiyama, har su kawo hanzari su rinka cewa rabbana, ya Ubangijinmu, laula, don menene arsalta ilaina rasulan, baka aika mana da manzo ba, ma alkitabi qabla al'azab, ainihin tare da littafi shi manzon nan ya zo kafin yau a ce gashi za a azabtar da mu. A wannan lokaci suna nema su kawo uzuri ko hanzari, har su rinka cewa fanattabi ayatika, sai mu zan muna bin ayoyinka, ai kitabika wa rusulika, su ne ainihin littattafanka ko littafinka da zaka aiko manzon nan da shi. Wana kona kuma sai mu zan minal mu'minina, daga cikin mu'minai, bil kitabi war rasul, da littafi da kuma manzon da ka aiko mana zuwa gare mu. Amma babu manzo, babu littafi, kuma ya za a ce za a halakar da mu? To dama Allah ai bai taba halakar da wata al'umma ba face ya turo mata da manzo. Wama kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu zan muna halakar da wata ainihin wato muna azabtar da mutane ba har sai mun aika musu da manzo, ya musu wa'azi, ya ja hankalinsu, sannan in suka ƙi yin imani, sannan kuma su gamu da abin da za su gamu da shi. Allah ya ce
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
To abinda suke faɗi kawai sun ga azaba ce suke kawo uzuri ko kuma ainihin wani dalili. Amma gaskiyan al'amari Allah ya ce, falamma ja'ahumul haqqu, a yayin da ainihin gaskiya ta zo musu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma Alqur'ani, min indina, daga wajenmu inji Allah. Qalu, sai su waɗancan kafiran da ma waɗanda suke koyi da su a yau, laula utiya menene mithla ma utiya Musa, ai da ainihin an bashi misalin abin da aka ba wa Annabi Musa alaihi salam.
مثل ما
A riya wasu kenan. Amma yadda al'amari yake shine Allah yake tambayansu cewa in dai shi manzo ne na gaskiya, ai da an haɗo shi da ayoyi da wasu mu'ujizozi irin yadda aka turo Annabi Musa shi ma da shi. Annabi Musa ya zo da ainihin wato hannunsa, ya kuma zo da sandarsa. Wannan kuma wasu masu ilimi ne daga cikin Yahudawa suke laƙana ma waɗannan kafiran Larabawa cewa ku rinka tuhumarsa cewa inda gaske shi manzon Allah ne, me yasa da ya tashi zuwa bai zo da ainihin wasu ayoyi da za su tabbatar da cewa shi manzo ba ne kamar yadda Annabi Musa ya zo da shi. Annabi Musa ya zo da littafin Allah a wancan lokaci, Taureta, sannan kuma ga sandarsa, sannan kuma ga hannuwansa. To saboda haka shi ma da ya tashi zuwa a matsayin annabi manzo, me yasa bai zo da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ba? To shine Qur'ani yake ba su amsa. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Da suke wannan magana, shi Annabi Musa da ya zo da waɗannan hujjojin, Sun yi imani da shi ne? Ba kafircewa suka yi da shi ba? To shine Allah yake cewa Qalu, abinda ma suke faɗi sihirani, wato ma'ana ai waɗannan littattafai guda biyu da Alƙur'ani da Attaura, ko kuma waɗanda suka zo da littattafan, abinda aka faɗa Annabi Musa shi ake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ai waɗannan wato ainihin wasu masu sihiri ne, ko kuma littattafan da suka zo da su masu tafiyar da kwakwalen mutane ne, ya ɗauke tunaninsu daga barin abin da suka saba, ya zo musu da wani abin da zai kawar musu da tunaninsu.
qalu sihran.
Tazahara, wato ma'ana waɗanda suke bayyana, wato suke taimakon juna. Wai sihirin da ke cikin Ƙur'ani da abin nan da ke cikin Attaura wanda Annabi Musa ya zo da shi, da wanda ke cikin Alƙur'ani wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, wai duk abu guda ne. In ma kana karantawa za ka fahimci cewa duk irin abin da iri ɗaya ne. Shi ta Attaura yana taimakon Ƙur'ani ne, shi ma Ƙur'ani yana taimakon Attaura ne. To dama gaskiya haka take, duk wanda ya riƙi gaskiya, in ka ji wani yana kushe shi, to in aka samu wani mai gaskiya a wani wuri daban irinsa, shi ma mara gaskiyan garinsu can yadda ake kushe na nan garin, shi ma haka za a kushe shi, za a ce ai halinsa ɗaya ne. To lallai in halinmu zai kasance ɗaya akan kyakkyawar tafarki, muna buƙatar wannan. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Saboda haka suke cewa ainihin wato ainihin suna taimakekeniya tsakaninsu. To shine Allah madaukakin sarki ya ce
wa qalu inna bi
wa qalu, kuma suka ce su kafiran nan, inna bi kullin, ai mu game da kowanne daga cikin su, attauran ne ko alqur'anin, kafirun, mu mun kafirce masa, in ji su. Ma'ana sun ji jayayya da abin da Allah ya aiko manzannin waɗannan littafai da su, saboda haka ba su yarda da su ba. Ina zancen cewa ana musu azaba ko kar a yi musu azaba ba tare da an yanke musu hanzari ba cewa ga manzo an aiko musu. To manzon da ya zo sun yi imani da shi ne? Ba sun yi imani da shi ba. Allah ya ci gaba da cewa
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
A wannan lokaci da suka kawo wannan dalili, sai Allah ya ce qul lahum ya Muhammad, ka gaya musu ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fatu bi kitabin min indillahi, to ku zo da wani littafi mana daga wajen Allah madaukakin sarki, huwa ahada, wanda shine mafi ainihin ɗoruwa akan hanya, minhuma, daga Qur'ani da kuma Attaura da kuke cewa kun kafirce musu. To ku zo da wani littafi daban wanda za ku riya kuma ku tabbatar da cewa shi ma daga Allah ne, kuma ya fi Alƙur'ani, kuma ya fi Attaura. Ni in kuka zo da shi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ku zo da shi in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya cikin abin da kuke faɗi cewa Attaura da Alƙur'ani wato ainihin sihiri ne a ƙunshi a cikinsu, kuma ma kowanne yana ainihin taimakawa ɗan uwansa wajen bayani akan sihirin. To tunda ba ku yarda da su ba, ku zo da wani littafi kuma mai gaskiya kuma daga Allah. In kun zo da shi sai mu gani in kuna iyawa. Allah ya sauke. Allah ya ce fa in lam yastajibu laka.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Duk waɗannan jawabai da ake yi dangane da hujjoji da suke fitowa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da misalai wadda hankalin mutane ma ya kamata ya kama, amma duk da haka ba su da gaskiya kuma dama ba a kanta suke ba. Allah ya ce fa illa yastajibu laka, to har in ba su amsa maka ba akan waɗannan hujjoji da kake bayarwa kuma kake cewa su kawo wani abu wanda yake na daidai na gaskiya a cikin littafan da Allah ya saukar, Allah ya ce fa'alan, to ka sani annama Menene?
Yattabi'una.
Yattabi'una ahwa'ahum. To ka sani cewa ba komai suke bi ba face soye-soyen zukatansu. Ma'ana in banda kafirci da shirka da bautan gumaka ba abin da suke bi. Duk abin da suke nema su kwatanta ba gaskiya ba ne, don ba daga Allah suke ba. Allah ya ce wa man adallu, ai babu wanda yafi bata, yafi kafircewa anil haqqi wal huda, daga ainihin gaskiya da kuma shiriya, mimman ittaba hawahu, kamar wanda ya bi son zuciyarsa, ma'ana yayi kafirci, yayi shirka, ya bauta wa gunki, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da wata shiriya daga Allah madaukakin sarki ba, ai bi ghairi hujjan, ba tare da wani dalili ba na cewa abin da yake kai ɗin nan Allah ne ya umarce shi bi. Babu wanda ya fi zalunci, ya fi lalacewa kamar mai bin abin da kawai zuciyarsa ta riya masa, alhali ga hujjoji karara daga littafan Allah da manzannin Allah, musamman alkur'ani wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Allah ya ce inna Allah, lallai Allah, la yahdil qawma zalimi, har abada baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai, ayil mushrikina, su ne mushrikai kamar Abu Jahal wa ashabihi da ainihin mutanensa. Waɗannan suna ta jayayya, suna sani kuma suke jayayya ɗin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma tunda Allah bai kaddara musu shiriya ba, to haka suka mutu akan kafirci, haka suka mutu akan bautar son zuciya. Allah ka tsare mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, kun ga duk lokacin da musulunci yake jawo hankalinmu, yake kwaɓanmu akan mummunan hanya da wasu suka rayu akai kuma suka mutu akai, to sai mu ƙara kiyayewa don kar abin da ya same su mu ma ya same mu. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce walaqad wassalna lahumul qawla. Wannan ana iya fassara shi da cewa kuma haƙiƙa ainihin lokacin da zancenmu ya zo gare su shine alqur'ani, sai aka ce saukar da alqur'anin ba wai lokaci guda ba, muka sassaukar da shi, ma'ana muka yi ta saukar da shi lokaci bayan lokaci, tun daga farkon wahayi, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sannan idan wata buƙata ta taso sai mu yi wahayinsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan wata buƙata ta taso na shari'a ko na wani hukunci ko aka yi tambaya, tun da shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, da zaran an ce masa wa yas'alunaka anil kaza, sai a ce da shi kul, an masa wahayin kenan. Wani lokaci akan tambaye shi, shin yaya al'amarin jinin mata yake ne? Yas'alunaka anil mahid ko? Yaya al'amarin jini na al'ada na mata yake kasancewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba. Sai an gaya mishi abin da zai faɗa, sai a ce qul huwa adha, ka ce shi wannan cuta ne. Sai aka kuma faɗi bayaninsa yadda yake dalla-dalla. Ba wannan ba kawai, akan jinjirin wata hilal, wai shin yaya watan nan yake fitowa ne? Sai mu gan shi siriri hakan nan, a hankali kwanaki suna ƙaruwa yana cika haskensa, har ya cika haskensa gaba ɗaya in ya kai tsakiyar kwanakinsa. Daga nan kuma sai mu rinka ganinsa baya fitowa akan lokaci. Daga nan kuma yana ƙarewa, yana ƙarewa, wata nan ma mu neme shi ba za mu same shi ba. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Duk irin waɗannan abubuwa, to haka Allah madaukakin sarki yake gaya mana, walaqad wassalna lahumul qawla. Yana saukar da alqur'ani din kaɗan kaɗan, ko kuma daidai buƙata daidai buƙata, bayanan wanda ke kunshe da bayanai a lokacin da bayanan nan ake da buƙatar a saukar da su, lahum zuwa gare su, bil qur'an, da shi alqur'ani, bit tauhid, da kadaita Allah madaukakin sarki shi kadai. Ku dubi zaman sa a Makka, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wahayin da aka yi ta masa mafiya yawa, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Sai kuma abubuwan da suka shafi yanayin zamantakewa, har kuma aka zo Madina, aka zo ainihin harkoki na ibada, harkokin mu'amala, harkokin ainihin ahwalu shakhsiyya, harkokin gado, harkokin ciniki, harkokin jingina, da dai makamantansu gaba ɗaya. Da wannan Allah ke gaya mana cewa la'allahum yatadhakkarun, tana yiwa za su wa'azantu su gane cewa lallai alƙur'anin nan daga Allah ne. Don tana yiwa in aka saukar da shi ɗungurungum, kaga ba wani sauran wahayi kuma da za a sake yi. Amma da aka saukar da shi daki-daki, kaɗan-kaɗan, lokaci bayan lokaci, da haka duk wata matsala in ta taso, sai Allah ya yi wahayinta zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi akwai hikima cikin saukar da alƙur'ani. Akwai kuma bambanci tsakanin saukar da alƙur'ani da sauran littafai. At-Taura ta Annabi Musa, Zabura ta Annabi Dawud da Linjila, su an saukar da su ne jumlatan wahida, ɗungurungum aka saukar da su. Mu kuwa fa alƙur'ani shi saukansa kashi biyu ne. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr.
munzirin.
To malamai suka ce wannan shine ainihin nuzulul awwal, saukan farko kenan, min lauhil mahfuz ila sama'id dunya. Daga lauhil mahfuz zuwa saman duniya aka saukar da shi jumlatan wahida, ɗungurungum ɗinsa aka saukar da shi. Sai kuma sauka ta biyu shine aka ci gaba da shi munajjaman, buƙata bayan buƙata, lokaci bayan lokaci. Duk lokacin da wata buƙata ta taso sai Allah ya yi wahayin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga tsarin sa ba irin na Linjila ba ne, tsarin sa ba irin na Zabura ba ne, tsarin sa ba irin na Attaura ba ne. Allah ka sa mu dace. Wai don me wannan duk ana mana ne don mu azantu. Allah ka nufe mu da wa'azantuwa da Alqur'ani.
Amin.
Allazina
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
To a nan sai Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, hakika waɗanda muka ba su littafi, wato muka ba su ilimin attaura, min qablihi, kafin zuwan alqur'ani da kuma ainihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne irin su Abdullahi bin Salam da kuma sahabbansa, wajen su mutum 40 ne. Minhum man ja'a min sham, daga cikinsu akwai waɗanda suka zo daga Sham. Wa minhum man ja'a min al-Yaman, daga cikinsu akwai waɗanda suka zo daga Yaman. In muka dubi tarihin ainihin abin nan, yadda waɗannan bayin Allah ya kasance, irin su Salmanul Farisi da makamantansu, su dama tun kafin zuwan Alƙur'ani suna ta neman ina ne waɗannan misalan da aka rubuta a cikin littafin Annabi Musa cewa annabin ƙarshen zamani za a haife shi a wani guri ne wanda yake mai cike da dabinai, abin da mai cike da tuddai, kuma zai rayu ne yana maraya, sannan kuma zai rayu ne har ya koma ga Allah a wani gari mai yawan dabinai, duk irin waɗannan abubuwa, kuma ga sifofinsa, ga alamominsa. To suna tawawakawa kafin bayyanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda me? Suna da ilimin attaura, kuma dukkan waɗannan sifofi yana rubuce a cikin littafin attaura. Don haka bai bayyana ba, bai zo ba, amma suna ta neman zuwansa. A wannan lokaci Allah ce hum, su ɗinnan, bihi, game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Alkur'ani, yu'minu, suna masu ainihin sakankancewa, suna da yaƙini, suna da imani cewa duk abin da suka karanta a littafinsu na sifar annabin ƙarshen zamani, to babu shakka daga bayyanarsa da suka ganshi sun tabbatar da cewa sifofin nan ba su bayyana akan kowa ba sai shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin sifofinsu Allah ya ce
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Allahu akbar. Da alƙur'anin ya zo, su dama tun kafin alƙur'anin suna da sanin zuwa alƙur'ani. Allah ce da alƙur'anin ya zo, wa idza yutla alaihim, yayin da aka ɗora karantawa a gare su Ainihin labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da littafinsa da sifofinsa, kalu sai su ce amanna bi, mun ba da gaskiya da shi, mun yi imani da Alqur'ani, mun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Innahu alhaq min rabbina, cewa shi gaskiya ne daga wajen Ubangijinmu. Inna kunna min qablihi, kuma mu mun kasance kafin zuwan Alqur'anin ma da manzon Alqur'anin musulmi, wallahi masu ainihin miƙa wuya ne, mu musulmai ne. Daga zuwa kawai mun ɗora ne daga inda aka same mu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, waɗannan Allah ya ɗaukaki darajarsu, sun tsaya akan imani da ilimin da Allah ya ba su na Attaura. Duk da tsawon lokacin da aka ɗauka tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, sannan sun tsaya akan ilimin da suka karanta na littafin Annabi Isa da Musa, Linjila da Attaura. An ɗau tsawon lokaci babu wani annabi daga Annabi Isa kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aƙalla shekara 570 ba wani annabin da ya zo, kuma ba a rufe ƙofar annabta ba. To sai gashi nan Allah ya taimaka da suka ainihin ga annabin na ƙarshen zamanin wanda sifofin nan nasa ke cikin littafinsu a can baya, to suka yarda da shi, suka yi imani da shi. Kuma ana karanta musu littafin da annabin ya zo da shi, kawai sai su ainihin fashe da kuka, suna ƙara imani, suna ƙara godewa Allah, don Allah ya riskar da su abin da dama suke jira su samu. Allah ka samu dace.
Amin.
Ula'ika.
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce ula'ika, ai irin waɗancan mutane masu waɗannan sifofi, irin su Abdullahi bin Salam, irin su Salmanul Farisi da makamantansu, Allah ya ce yu'tauna ajrahum marratayn, su ana ba su ladan su ninki biyu, lada kashi biyu ake ba su. Yaya lada kashi biyu? Sun yi imani da Annabi Musa, sun yi imani da Annabi Isa da littafansu, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai suka sadar da imaninsu da shi gaba ɗaya. Kaga can ba kafirai ba ne, Ahlul kitabi ne ko? Nan kuma musulmai ne, sun ci tudu biyu. To ko a yanzu wanda ba musulmi ba, Allah ya mishi baiwa ya musulunta, kuma dama can shi yana yi ne akan neman inda gaskiya take, kuma yana tsaye akan abin da ya imani da shi. To shi ma in ya musulunta yana da ilimin sanin littafi wanda yanzu babu littafin na gaskiya an shafe shi, to shi ma sai Allah ya bashi ladansa. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa akwai wasu nau'in mutane guda uku waɗanda ake ba su ladansu marrataini, ninki biyu. Yace akwai bawa, bawan da yake ba wa Allah haƙƙinsa kuma yake ba wa ubangidansa haƙƙinsa, shi wannan za a ba shi lada kashi biyu. Sannan akwai ainihin wato magidaci ko kuma mai abin nan magidaci shi ma wanda yake ba wa iyalansa haƙoƙinsu, yana ba wa Allah haƙƙinsa, shi ma za a ba shi haƙƙi biyu, abin nan ninki biyu na lada. Sannan akwai wanda ya mallaki baiwa mace kuyanga, bayan ya mallake ta ɗin sai ya ‘yanta ta, bayan ya ‘yanta ta sai ya aure ta, shi ma za a ba shi ladansa marratai ne. Saboda haka kun ga kenan waɗannan su ne kan gaba, sun sadar da imaninsu na ainihin annabawan da suka zo kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka waɗannan su ma ana ba su ladan su kai tsaye kamar da Qur'ani ya gaya mana, marrataini, ninki biyu. Allah ka sa mu dace. Bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi alal azal kuffar, daga cutarwan kafirai, wa ta'anihim, da kuma su kansu, duk lokacin da suka gansu suna karanta ayoyin Alƙur'ani mai girma, In banda zagi, in banda suka, in banda faɗa musu maganganun banza, ba abin da suke yi. To wannan haƙuri da suka yi akan cutarwar da ake musu, nan ma lada ake ƙara zuba musu. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah wai menene wai dara'una bil hasanati sayyi'a, kuma suka ainihin riskar da wato ainihin kyakkyawan aiki da mummuna, wato ma'ana da sun yi mummunan aiki, yanzu kuma suka yi kyakkyawan aikin da ya share mummunan gaba ɗaya. Saboda haka kowane lokaci yan uwa musulmi, mu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mu yi tsoron Allah a duk inda muka tsinci kawunan mu, ko kuma mu ainihin wato shafe munanan ayyukan mu da kyawawa. Saboda haka Allah ka nufe mu da gyarawa. Allah ya ci gaba da cewa
mimma razaqnahum yunfiqun.
Wa mimma razaqnahum, kuma game da abin da muka azurta su, ai a'tainahum min al-amwal, abin da muka ba su na daga dukiyoyi, yunfiquna, suna ciyarwa, ay tasaddaquna, suna ba da sadakoki, sadaka na wajibi kamar zakka da kuma sadaka na kyauta, duk suna bayarwa. Saboda haka waɗannan mutane sun ciri tuta, Allah ya yaba musu shi da kansa. Da haka duk mai neman koyi da su ko kuma mai neman abin da Allah ya ba su, to yayi ƙoƙarin koyi da su. Allah ka nufe mu da koyi da su.
Amin.
Allah ya ci gaba da cewa
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
To su waɗannan mutane da kuma duk mutanen kirki masu koyi da su, Allah ya ce wa idza sami'ul lagawa, yayin da duk suka ji wata yasassar magana, duk wata magana ta banza, ko ana zagin su saboda sun riƙe addinin musulunci, ko kuma maganar da ba za ta kare ka ba illa ma in ka ji ta ka samu zunubi, to in suka ji irin waɗannan a'radu, sai kaga suna kawar da kai anhu, daga barin jin waɗannan maganganun banza. Ma'ana suna kau da kai, suna masu ainihin kamewa da girmansu da mutuncinsu. Wa ƙalu, sai ka ji suna faɗi, lana a'maluna, ai mu ayyukanmu suna gare ku, ibadatullahi wa dinil islam, su ne bautan Allah da kuma addinin musulunci. Walakum, kuma kuma na gare ku, a'malukum, ayyukanku, alaikum a'malukum, wato ayyukanku suna gare ku. Me naku ayyukan? Shine bautan gumaka da kuma cutarwa ta harshe da kuke yi mana, ko abin da kuke da shi kenan kuke bayarwa. Saboda haka da shirka duk su ne ayyukan naku. Salamun alaikum, a'a, ku kun kuɓuta daga gare mu, ma'ana mu ba ruwanmu da ku, ba za mu cutar da ku irin yadda kuke cutar da mu ba. A wannan lokaci sai suke cewa la nabtagiyal jahili, mu ba ma neman jahilai, ba ma neman wawaye su kasance tare da mu, mu muna nan daban, ku daban, abinda kuke yi mu ba za mu iya yi ba. Ka sa akwai wanda zai iya samun mutum mai daraja ya tafka masa ashar a cikin kasuwa, yana ganin shi waye ne. To duk irin waɗannan abubuwa, mutanen kirki waɗanda ko da kana irin wannan hali Allah ya ganar da kai musulunci, to kar ka kasance daga cikin wancan halaye ko wancan ɗabi'a ta jahilai, ta wawaye. Kai Allah ya tsirar da kai don aikinka mai kyau ne, shine musulunci. Shi kuma da bai gane ba, aikinsa har yanzu mummuna ne, kuma shi wawa ne, kuma jahili ne shi. Don haka ba ka ba shi, hanyar ka daban, hanyar sa daban. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ci gaba da cewa
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Sai Allah ya kawo wannan aya inda yake cewa innaka, lallai kai ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dubi yadda Allah yake maganan nan. Allah ya ce la tahdi man ahbabta, wallahi har abada baka shirya da wanda kake so ya shirya yayi imani, shine Abu Talib. Ku duba, baffansa ne. Aka ce lokacin da yake kwance bayi da lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya kusa, gaba ɗaya dangi da ƴan uwa kowa ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga baya ya zo ya ga halin da yake ciki, alamomi sun bayyana cewa ba zai rayu ba, zai koma zuwa ga Allah, kuma gashi bai musulunta ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tunanin irin gudunmawar da wannan baffa nasa ya ba wa musulunci, wadda ya yi alkawari tun yana raye cewa matuƙar yana raye ba zai taɓa ba da wata ƙafa da za a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya gan shi ya ce masa, ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatan wa hajju laka biha inda Allah yawmal qiyamah. Yace ya kai baffana, ka faɗi la ilaha illallah sau ɗaya kawai. In ka faɗe ta, ko daga yin ta ka mutu ka koma ga Allah, ni kuma gobe kiyama zan ba da shaida cewa baka mutu ba sai da kai kalmar shahada, sai da ka musulunta. Sai dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa to shi ba wai kalmar ce ba zai faɗa ba, amma yana tsoron cewa kada ya mutu ne a rinka yi musu gori cewa ga baffan sunan saboda tsoron mutuwa ya bar addinin iyaye da kakanni. To haka ya mutu ɗin bai yi kalmar shahadar ba. A wannan lokaci Allah ke gaya annabi cewa duk yadda yake ƙaunarsa bai zai shirya da shi ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
إن الله يهدي من يشاء.
Sai dai Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama, in ya masa muwafaka ya gane sai Allah ya shiryar da shi. Amma duk yadda kake son wani ya shirya, in Allah ba shirya da shi ba zai shirya ba. A wannan lokaci aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba kirjinsa ya ji baya numfashi, ya koma ga Allah kuma ba akan musulunci ba. Ganin cewa ya taimake shi a rayuwa, kuma ga ayan nan ta cikin suratul Tauba, ma kana linabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wama kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Kaga ba zancen neman gafara. Shi yasa ƴan uwa musulmi waɗanda Allah madaukakin sarki yayi mana baiwa da musulunci, kai musulmi, iyaye musulmai, kakanni musulmai, ko kuma kai musulmi ko kai kadai ne, baiwa ce. Sai dai kai addu'a a cikin dangi wanda bai gane ba Allah ya ganar da shi kafin mutuwa. Amma wallahi duk dangantakarka da mutum, duk yadda kake so ya shirya, in Allah bai ga dama ya shirya ba, baka isa ka shirya da shi ba. Sannan duk yadda kake son sa, saboda ya taimake ka a rayuwa, wallahi inda ya mutu ba akan tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ba, kai da shi ko rabu kenan har abada. Shi yasa ba a musulunci ko gado babu tsakaninku da shi. In kai ka mutu a musulunci, shi ko akwai dangantaka a tsakaninku wanda zai iya gadon ka, amma shi ba musulmi ba ne, ba zai gaje ka ba. Kamar yadda shi ma in ya mutu ba a musulunci ba, kai musulmi ne kuma kai magajinsa ne, to ba za ka gaje shi ba. Allah ka sa mu dace. Kamar yadda muke ta faɗi kullum, babu cikar ni'ima da ta wuce ga ka musulmi, iyayenka musulmai, iyalanka musulmai, har zuwa sama, kuma musulman ne har zuwa ƙasa. Ni'ima ta cika a ce duk a ga juna a gidan aljanna. Allah ka yi mana wannan baiwa. Allah ka ɗaura mu akan daidai da mu da iyayenmu da iyalanmu da zuriyarmu. Wanda kuma bai gane ba a cikin waɗanda ba musulmi ba, Allah ka gane da su su musulunta don mu gudu tare mu tsira tare. Allah ka sa mu dace. Na'am.
وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce wa huwa alamu bil muhtadin. Kuma ni inji Allah madaukakin sarki, ni ne ainihin mafi sani, wa huwa, wa kuma shi a'lamu shine ainihin mafi sani bil muhtadin, ga waɗanda suke shiryayyu akan addinin sa, shine addinin musulunci. Allah ya fi kowa sani akan wannan. Allah ka sa muna daga cikin bayinka na ƙwarai shiryayyu akan addinin ka ya Allah. Na'am.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To A wannan lokaci su waɗanda suke ba su yarda da Allah Maɗaukakin sarki ba, wa ƙalu suke cewa, wato ainihin inna tabi'ul huda ma'aka, wai in suka bi shari'a, suka bi tafarkin Allah na tauhidi tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ganin su nutakhaffaf min ardina, wato mana za a kore su daga garin su, shine Makka. Dan haka su dalilin su na kin imani shine suna tsoron kar a raba su da asalin su, kar a raba su da garin su. Allah ya sauke.
Amin.
To shine Allah yake cewa awalam numakkin lahum, shin ba mu ainihin tabbatar musu ba, ai ba mu saukan musu ba, kuma ba mu sanya musu ba ita Makka din haraman aminan, ta zamo ainihin birni wanda yake amintacciya, wato ma'ana shiganta ma da yaƙi haramun ne. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay, wadda ainihin wato ake samun nau'o'i daban-daban na ainihin 'ya'yan itatuwa masu daɗi wadda yake ainihin a cikinta, duk da dai ba a ma iya yin noma a wasu guraren, amma ko yanzu ka je sai ka ga abin da za ka samu ya fi ma inda ake nomawa ɗin. Riskan min ladunna, wannan arziki ne daga gare mu, in ji Allah Maɗaukakin sarki, abinci ne gashi nan ragadan a yalwace. Allah ce walakin na aktharuhum, sai dai mafiya yawan su la ya'lamuna, ba sa sanin haka. Saboda haka duk abin da muka gani ƴan uwa musulmi, mu sani cewa lallai a matsayinmu na musulmai wajibinmu ne mu yarda da Allah kuma mu yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anan ya kamata mu dakata, tare da fata abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka cikin waɗannan kwanaki 10 da muke ciki a yau, yau muna 22 ga wata ko? Daren 23. To yau yana daga cikin ranar da ake neman daren Lailatul Qadr a ciki. Kuma kun ga abin ya dace in Allah ya datar da mu cewa yau ranar daren Juma'a ne kuma har yanzu. Ko? To saboda haka lallai ya kamata a tashi a yi ta gwagwarmaya, ma'ana a yi ta gwagwarewa wajen neman dacewa da Lailatul Qadr. Allah ka datar da mu.
Amin.
Nan kuma ƴan uwa musulmi, akwai buƙatar sanya shugabanninmu cikin addu'o'i baya ga addu'o'in da muke yi wa kawunanmu, musamman a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Ya zama wajibi mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa iyayenmu addu'a, mu yi wa iyalanmu addu'a, mu yi wa shugabanninmu addu'a, mu yi wa ainihin al'ummar musulmi gaba ɗaya addu'a. Ya Allah, waɗannan da muka ambata da ma waɗanda ba mu ambata ba, ka san bukatun kowa a ciki, ya Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Ya Allah, duk waɗanda suke nan da waɗanda suke gaba da nan da waɗanda suke ji fiye da nan, ya Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya masa. Ka san matsalar kowa, Allah kai ne masani mai ilimi, Allah ka yaye masa duk wata damuwa da matsala. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka yi wa zuriyarmu albarka, Allah ka shiri 'ya'yanmu ka yi musu albarka, matanmu Allah ka ɗora su akan daidai ka yi musu albarka. Ya Allah muna roƙonka iyayenmu da suka koma gare ka, Allah ka ji kansu da rahama. Ya Allah waɗanda suke raye, ya Allah ka tsare mana su da imanin mutane da su, ka sa mu cika da imani. Allah muna roƙonka wannan zaɓe da za a yi a jihar Adamawa, ka sa a yi lafiya cikin aminci, a gama lafiya cikin aminci, ka tabbatar mana da alkhairi cikin aminci. Ya Allah shugabannin da aka zaɓa a Najeriya, Allah ka sa a rantsar da su cikin aminci, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Muna addu'a ya Allah malumanmu da shugabanninmu, Allah ƙara wa rayuwarsu albarka, ka datar da mu da wannan dare na Lailatul Qadari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا عزيز يا جبار يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل.
اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi, ka tsare mana imanin mu, ka hana mu lalacewa, ka hana zuriyar mu lalacewa. Allah, muna roƙonka ka gafarta wa mu'assis na wannan ƙungiya. Allah, muna roƙonka ka gafarta wa malamin sa, khalifan malam na farko da shi da mataimakansa. Allah, muna roƙonka ka musu gudunmawa, shugaban gudanarwa da shugaban agaji na ƙasa har zuwa rassa. Ubangiji Allah, ka musu gudunmawa. Allah, kar ka bar su da wani su ko dabarar su. Wannan jagoranci da ka ɗaura musu, Allah ka yassare musu, ka ɗaura su akan daidai ya Allah. Allah, muna roƙonka malam da yake gabatar mana tafsiri a wannan masallaci, Allah ka saka masa da alkhairi. Ba shi kaɗai ba, dukkanin malama da aka tura su suke gabatar da tafsiri, Allah ka musu sakayya da alkhairi, ka tasirantar da abin da suke karantarwa ya Allah. Kwamitocin tafsiri da kwamitocin marayu da dukkan wasu kwamitoci na addini, Ubangiji Allah ka musu gudunmawa. Allah, muna roƙonka malamanmu da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu. Wannan zama da muke muna sauraron littafinka a wannan ɗaki naka mai albarka, Allah ka samu hiran wannan zama a gidan aljanna. Allah ka samu hiran wannan zama da muke yi a gidan aljanna, mu wa junan mu barka barka. Allah, muna roƙonka malama da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya, ka tsare mana imanin mu, ka hana mu yin aikin addini don a yaba mana. Allah, muna roƙonka ka tsare mu da riya, ka tsare mu da hasada, ka tsare mu da gaba. Allah, muna roƙonka ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka ka datar da mu da daren Lailatul Qadri. Shugabanni da aka zaba, Ubangiji Allah ka musu gudunmawa ya Allah. Zaɓe da za a gabatar, Allah ka sa a yi cikin kwanciyar hankali a kammala lafiya. Allah, muna roƙonka ka ƙara mana zaman lafiya a wannan ƙasa baki ɗaya. Masu haddasa musiba a wannan ƙasa bayinka ne ya Allah. In masu shiruwa ne, Allah ka shirye su ya Allah. In ba masu shiruwa ba ne, Allah ka fidda su a wannan ƙasa, ka zaunar da mu lafiya ya Allah. Yadda muka haɗu a nan, kowa da buƙatunsa na alkhairi, da wanda ya ambata da wanda ma bai ambata ba, Allah kai ka halice mu, kafi mu sanin buƙatun kowa. Allah ka biya kowa buƙatunsa na alkhairi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.